إيمانا وموعظة بالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Shirin tambayoyi kan azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malam domin ya mana tsokaci, sai zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye. Kuma a halin yanzu malamin namu ya shigo kuma ya zauna akan kujerarsa, Sheikh Shaya'u Shau Ahmad. Zamu kuma gare shi domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyina habibana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba yan uwa masu kallo da sauraron mu ta gidan rediyon Albarka da wanda suke kallon mu ta yanar gizo. Ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya Allah masarki da ya kama wannan rana ta 11 ga watan Ramadana, shekara 1447 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina. To muna godiya Allah, yau mun ɗauko azumi na ko mun kai azumi na 11. Muna shirin tashi da azumi na 12 gobe Allah kai mu. Wannan rana ta dace da 28 ko ga watan biyu miladiya 2026. Yau abin da zan yi tsokaci da jan hankali a kai ko kuma dan ɗan yi ta'aliki a kai, zan mana bayani akan wata ka'ida mai mahimmanci daga cikin ƙa'idodin fiqhiyya wanda take maganar cewa ash-shar'u la ya'muru illa bima kanat maslahatuhu khalisa aw rajiha wa la yanha an shay'in illa ma kana mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Abinda wannan ƙa'ida take faɗa wajen malaman fiqh, sun kalli musulunci ne gaba ɗayansa a dunkule, cewa duk wani umarni da musulunci yayi, to wannan umarnin ko da ya zamanto maslaha ne ga bayi, amfani ne ga bayi tsantsa, ko kuma amfani shi yafi yawa. In ka ga musulunci ya umarni da wani abu yake kiran bayi su aikata, to za ka samu wannan abin da aka umarce su su aikata ko dai maslaha zalla ko kuma maslahar tafiyawa, amfanin ya fi yawa, fa'idar da za a samu a wajen aiwatar da wannan umarnin tafiyawa. A gefe ɗaya kuma duk wani abu da ga an hana bawa ya aikata ko ya ci ko ya sha ko ya aikata a matsayinsa na ɗan adam, to za su samu mafsada ne, watan cuta ne zalla akan wannan abin da aka hana shi, ko kuma cutar da tafiyawa. Amma haka nan babu wani abu da za a ce abu ne mai amfani ga rayuwar ɗan adam ta duniyarsa da lahirarsa kuma a ce shari'a ta hana shi, kwata-kwata babu. Babu wani abu da za ka ga ba shi da amfani kwata-kwata kuma a ce a umarci mutum. La'alla ko da kai a zahiri ba gano amfanin ba, amma ita shari'a akwai amfani da ta kalla yasa ta shar'anta wani abu. La'alla kai ne baka riski wannan amfanin ba, sai dai gaba watakila ka iya riska, ko kuma waninka shi zai iya gano amfanin. Amma alal itlaq babu wani abu da Allah zai ce a aikata ko manzo Allah zai umarni mutane su aikata ko a shar'anta bayi wata shari'a face maslaha zalla ko kuma maslaha ita tafi amfani. To anan da aka ce la ya'muru, bai umarni, shari'a ba ta umarnin dan adam da aikata wani abu sai dai maslaha zalla ko kuma maslaha tafi yawa. Da nan umarni kashi biyu ne a musulunci. Akwai al'amur shar'i, shi ne umarni da za a ce ku aikata kaza, ku bar kaza, ku aikata kaza, ku bar kaza, wannan yana kira al'amur shar'i. A gefe ɗaya kuma akwai abin da ake kira al'amur kauni, shine umarni da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara ya tsara wa ɗan adam a rayuwarsa. Wannan shi ne kiransa al'amuran kauni alƙadari. Sa'annan al'amuran shar'i, umarni da aka shar'anta mutum, wani abu ne da aka ce ka aikata kaza, ka yi kaza a lokaci kaza. To duka da umarni na shari'a da umarni na kaddara duk ga musulmi, to wannan alkhairi ne gare shi, maslaha ne gare shi, Amfani ne gare shi. Kamar yadda Allah ke ce ala lahul khalq wal amr, cewa dukkan halitta da kuma lamura da gudanar da halitta nan gaba ɗaya ga Allah sarki ne. Samar da halittu dukkansu daga Allah ne, kuma nasa ne, mallakarsa ne. Haka nan gudanar da wannan halittun nasa ne. To wannan al'amuru anan amrul kauni ne alƙadari. Akwai al'amrul kauni shar'i ko kuma al'amrul shar'i, umarni na shari'a, shine dukkan wasu abubuwa da aka umarce mu aikata, su sallah, su azumi, su zakka da sauransu. Wannan umarni ne wanda yake a shar'i. Aikata wannan ga rayuwar ɗan adam to maslaha ne gare shi, amfani gare shi. Rashin aikata su mafsada ne ga ɗan adam, cutuwa ne wanda za ta koma kan kansa, ko tun a nan duniya ko kuma a lahira. Allah masarki zai tuhume shi akan ƙin bin wannan umarnin da ya yi. Daga cikin al'amuran shar'i, kamar faɗin Allah masarki da yake faɗa cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi la'allakum tatazakkarun. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umarni ayi adalci. Allah ya umarni ayi adalci, inna bil adli, ya yi umarni ayi adalci da ihsani da kyautatawa marayu da dukkan waɗansu abubuwa dai na abin da gina makarimul akhlaq. To wannan Allah ya umarni da su, umarni da yin adalci, wa mutum ya yi wa kansa adalci. Ɗan adam yana iya zaluntar kansa in ya jagoranci kansa wajen aikata wani abu da ya saba Allah, kaga wani ya zalunci kansa. Shi yasa Allah masarki a cikin Qur'ani yake cewa summa arsalna kitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Akwai zalimun li nafsihi, shine wanda wata rana ya bi Allah, ta rana saba Allah. A yi saban Allah da ɗan adam yake yi, zalunta kansa yake yi. To da haka Allah mai sarki na umarni mutane su aikata abubuwa na adalci, yana umarta mutane da su yi ihsani. Adalci ne wanda ushe fi mawdi'ihi, sanya abu a gurin bin zamansa, wanda shine adalci. Kai abin da aka ce kai adalci, kai wa kanka, ka bi tsarin Allah da dokokin Allah masarki, wannan duka ka taimaki kanka ne. Sannan akwai kuma al'amul kauni alƙadari, al'umuran da Allah masarki ya kaddara mutum, to shi ma maslaha ne gare shi, yin sa maslaha ne gare shi, ko kuma ya da shi maslaha gare shi. Wannan malamai suna kawo misali kai tsaye da abin da ake kira qada wal qadar. Shi yasa ma daga cikin rukunin imani aka shar'anta mana imani da kaddara, khairihi wa sharrihi. Duk wani abu da Allah masarki ya kaddara wa dan adam cewa zai sami mai kyau ne ko mara kyau, to yadda da wannan abun wajibi ne kuma alkhairi ne gare shi, ko da a zahirinsa akwai cutuwa, ko a zahirinsa akwai ɗan takura. Kamar misali mutumin da aka jarabce shi da waɗansu abubuwa na jarrabawa, ya yarda da wannan jarrabawar cewa yana daga cikin al'amuran kawai kadari, maslaha ne gare shi. Allah masa ke cewa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan kaga Allah ce yana tabbas Allah ce za mu jarrace ku da wani abu bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin, da wani abu na tsoro ko insecurity ko waɗansu abubuwa na rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da tsadar abubuwa da hauhawar farashi da sauransu. Duka waɗannan kaga a zahiri akwai cutuwa ga ɗan adam, akwai takura ga ɗan adam, amma a haƙiƙa ne da lamarin yake, jarabta mutane da wannan abin da aka yi akwai maslaha. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min musibatin tusibu musliman illa an takuna kafaratan lahu hatta shawkata yashakuha. Ba wata masifa ko wani jarrabawa ko wani ibtila da zai sa mutum face ya zama sa kafara, hatta shawkata yashakuha, hatta kaya da mutum yake takawa ko ya tuntube ga a zahiri cutuwa ne, a zahiri sharri ne, amma a haƙiƙanin lamarin matsala ne gare shi, zai iya zama kankara, zai iya zama kafara, zai iya kawo daga darajarsa. Yasa Allah yake jarabtar annabawa Kai ma ya fi jarabtar annabawa da mutanen kirki da salihai, kamar yadda manzo Allah ke cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amthal fal amthal, wanda suka fi kutsa, suka fadawa, suka fi aukawa cikin jarrabawa da bala'i da ibtila'i suna al'anbiya, suna annabawa, thumma al-amthal, sai wanda suke kwatanta tafarki in annabawa, fal amsal, haka nan gwargwaro wanda suke kwatanta bin tafarki na annaba, su ne suka fi samun jarrabawa. To wannan ta ɓangaren umarni da Allah masarki ke na shari'a, bin sa maslaha ne zalla. Sa'annan yadda da umarni wanda Allah ya kaddara mutum na qadawal qadar, shi ma wannan maslaha ne zalla, ko kuma maslaha ita tafiwa ga dan adam. Sai kuma abubuwan da aka hana mutum aiwatarwa a matsayinsa na rayuwar musulunci, shi ma ka kalle shi ko dai ya zama cuta zalla ko kuma cutuwar ita tafi, kamar yadda aka haramta shan giya. Wa yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima, cewa laifin giya yafi amfaninta yawa, ko da kan amfaninta za ka samu amfaninta bai kai sharrinta da matsalarta ba. Duk wanda suka jarabtu da shan giya, za ka samu ba su da cikakken nutsuwa a rayuwarsu, za ka samu suna ɗan wani ɗan nau'i na sokanci da susunci, wannan suna susucewa daga ƙarshe. Kuma ga ma wani abu da yawa wanda suke shan giya, inda Allah musu nisan kwana, to ba su cika rayuwa da hantar su lafiya ba. Kaga wannan mafsada ne. Hakan da Allah ya haramta cin mushe, mafsada ne, wato cutuwa ne. Bincike ya nuna dabba tana mutuwa, in dai mutuwa take ba a yanka ba, to nan take naman ta yake ɓaci, yake wayansu jarasim, waɗansu ƙwayoyin cuta suke bin naman. In dai mace ya ci gaba da cin mushe, to akwai cutuka da suke iya samunsa. Shi yasa hatta wanda ba musulmi ba, masu cikakken tunani, inda ba ta mutu jefarwa suke, a cewa ya so samu dabbobi su mutu. To in dai ba wani suke da nau'i na ƙazanta a arnanci ba, to za ka samu ba sa cin dabba da ta mutu haka nan da kanta, in dai ba ta da an yanka ba. Saboda shi zuba jinin nan da ake yanka dabba shine yake tafiyar da waɗansu cututtuka da suke iya taɓa naman. Inda aka yanka dabba a jini ya zuba, to za ga naman yana nan da kyau, har idan ya kai wani lokaci ne sai ya fara ƙoƙarin ko ya riɓe in ba a gyara shi ba. To kaga in ka kalli abubuwan da musulunci ya hana, to kowane ka bi ɗaya bayan ɗaya za ka samu cutarwarsa ta fi yawa ko kuma cuta ne zalla. To da haka wani ya nuna mana mahasin na musulunci a dunkule. Ashe kenan a duk wani umarni da Allah masarki ke umartar mutane, ashe amfanin gare su ne. To a daidai wannan gaban nake jan hankali cewa ashe kenan bin umarnin Allah da kiyaye dokokin Allah shine shari'a ta musulunci, shine shari'ar da annabi ya zo da ita. To shari'ar da manzo Allah ya zo da ita, in dai kwa maslaha ne, abubuwa ne masu amfani take umarni, abubuwa ne da masu barna mafsada take hanawa, to shari'ar musulunci ba ta zama abin zargi ba. Yanzu misali a musulunci an hana sata, an hana shan giya. To a ta yanzu akwai a dokokin duniya ma yanzu sata haramun ne, laifi ne. Haka nan shan giya ma, ko da ba haramta ta gaba ɗaya ba dai, akwai lokacin da ba a yarda mutum ya sha giya ba, ko misali zai yi tuƙi, ko misali ya wajen aiki. Duk yanzu ko a ƙasar Turai doka ne mutum akwai in ya ji zai je wajen aiki ya je ya sha giya, ya je wajen aiki. Akwai misali kamfanoni da wani zai sha giya su gano yana aikin kamfani daidai wannan awon da yake aiki a kamfanin ya sha giya, to sanadiyar wanda za su iya dakatar da shi a aikinsa. A sun yarda kenan giya sharri ce, ba alkhairi ba ce. To da haka tun da musulunci daga cikin mahasin ɗinsa dokokinsa da umarninsa da abubuwan da ya hana dukkan, ko dai ya zama maslaha ko kuma abin da aka hana ya zama mafsada. To menene abin kyama a shari'ar musulunci? Menene abin kyama a dokokin musulunci? Shine shari'ar fa shine in wani ya cuci wani a ji a kwata haƙƙinsa ba shi, ba a da zalunci wani ba, ba a yarda a cutar da wannan ba. Kai hatta dabbobi a musulunci ba a yarda a cutar da su ba. Dabba wannan ba a yarda a cutar da ita ba a musulunci. Haka ne yanzu kawai misali mutum ya je Ya samu akuya haka nan ta wani ya wannan ya yanka ta haka nan, laifi ne. Kai ko mutum dabbarsa ce tasa, akuyarsa, tinkiyarsa, dabbarsa, kawai ya yanka ya jefar da ita, ya yi laifi a musulunci, ya albazaranci, in ba da buƙata ba da ci zai ba. To a musulunci addini ne mai banƙaye, addini ne wanda yake baya hana abu sai in akwai cuto a ciki, baya umarni da abu sai akwai cuto a ciki. Kuma bincike ya nuna duk mutanen da suke yadda da addini, suke kiyaye dokokin addini, to za ka samu sun fi hankali, sun fi nutsuwa, an fi tsammanin bin doka da oda a cikinsu. Amma wanda suke zama irin na dabbobi, wanda suke zama irin na rashin sanin Allah da bin dokokin Allah, to min babu aula ya ƙi bin dokoki irin na wanda na zamantakewa. Shi yasa hatta ƙasashen wanda ba musulmi ba, da ƙarfin tsiya ne da buɗe ido da takawa da murɗewa da suke iya shawo kan mutanensu, wanda saboda irin tsaurin da ake musu wajen su bi doka da oda na ƙasarsu, shi yasa suke bin dokar, amma ba da wani wazu addini ba. Abin da yake sa mutum kawai ya bi doka da oda, ko da ba a kallonsa, ko da ba a lura da shi, shine yadda da Allah da kuma tsoron Allah masarki. Kamar yadda maza ke ce, ittaqilla haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, duk inda kake, Allah masarki yana ganin ka, yana jin ka, yana lura da kai. To akwai abubuwan da ya hana maka, akwai abubuwan da ya umarce ka yi. To duk inda ka samu kanka, idan lokacin aiwatar da wani umarni, to dole ne ka tsaya. Kamar misali, musulmi na tafiya akan mota, a cikin mota zai je gari mai nisa, sallah ta kama shi, za ga hankalin sai yana haba-haba ya samu wani gurin zai je ya aiwatar da ita wannan ibada. Kaga wannan me yake jagoranta sa? Shine bin umarnin Allah masarki, wanda wannan umarnin kuma Allah bai umarni da wani abu sai in abu ne mai amfani ga al'umma gaba ɗaya. To da haka abin da zan dakata a kansa kalma ɗaya ne, shine addinin musulunci, shari'ar musulunci cike take da adalci, tana kuma ƙoƙarin tabbatar da yin adalci a duniya ga kowa, ga bani adama, hatta dabbobi. Yanzu misali dabba ta jeji haka nan kawai ba ka da wani buƙatar ta, ba a yadda ka je ka kashe ta haka nan ba. Ta dabbobin da aka hana mallakar su ma, irin su kare, su waye da sauransu, musulunci bai da a kashe su ba, sai dai waɗansu daga cikin nau'in dabbobin da suke cutarwa a ciki su ne aka yi a kashe su ma wanda suke cutarwar a daidai lokacin da za su cutar da kai ko a gurin da za su cutar da kai, shine aka umarni da kai ka cutar ka kashe su. Amma in ba haka ba, dabba da bata cutarwa bata komai, haka nan mutum ya je ya kashe ta ko ya je ya rauna ta, ya yi laifi. Kawai kamar yanzu misali mutum ya ga kadangare, a addinin musulunci kawai ya je ya doke kadangare, kadangare baya cutarwa. In da kila kawai ka shimfiɗa ka shanya ka a gidanka ko wani abinci zai ba barna, kawai kore shi. Amma dai ka je ka buge kawai, ka je ka kashe kadangare haka nan baya cutarwa, ba daidai ba ne a musulunci. Amma kamar yanzu bera, bera yana cutarwa, yana barna, zai barnata ma kaya, zai ma kaza. Sannan kuma ana samun cututtuka da yawa daga jikin bera, yasa manzo Allah daga cikin dabbobi guda biyar da ya umarni a kashe su. To nan in kai kalli wa'annan abubuwan zaka daga cikin mahasin na musulunci, cewa duk wasu doka ta musulunci da ya ce kar a yi kaza, ko da ka ganta a zahiri akwai tsauri, to kalle ta sosai, zaka samu akwai maslaha gare ka ko ga ɗan uwanka ko ga al'umma da kake ciki. Duk abin da aka ce ka yi, to kai zaka amfana da wannan umarnin. Duk abin da aka hana ka, to ana kau da kan daga barin aukawa cikin wata cutuwa da zaka cutu sanadiyar aikata wannan abin da Allah ya haramta. To a nan zan dakata insha Allah a ɗan wannan tsokacin namu. Allah masarki ya ba mu ikon lura da fahimta akan dokokin da Allah masarki ya tsara mana, mu yadda cewa maslaha ne gare mu, kuma ya ba mu ikon aiwatar da umarnin Allah a gurin da ya umarce mu ma'aikata a lokacin da umarce mu, da kuma kamewa daga dukkan wani abubuwa da Allah masarki hana mu, saboda hana mu wannan abin da aka yi dan kanmu ne, saboda cutar da take cin wannan abubuwan da aka hana.
Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya hayyu ya qayyum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وينفسه الهدي إيمانا وموعظة بالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na shirin, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Akan makallawa, tambaya ta farko tana cewa idan za a yi wa yara addu'a, za a iya yi musu a tare ko dole sai dai daban-daban?
Kaman yaya? Mutum, misali mutum da yaya, in zai masa addu'a, shine akwai addu'a ta gama gari. Misali mutum yawa ‘ya'yansa addu'o'i na fatan alkhairi da waɗansu abubuwa da yake ganin maslaha ne gare su, wannan zai iya musu a dunkule. Allah mana sarki ka albarkaci zuriyata, Allah ka yi musu albarka, Allah ka sanya su zama mutanen kirki, Allah ka taimake su akan abubuwan da suka sa gaba. Wannan kaga umumi kenan. Sannan akwai wani kuma wanda yake da wata buƙata ta musamman a cikin su, kamar misali a ciki akwai wani wanda yake neman wani abu da ake tsananin buƙata a daidai wannan lokacin nan, za a iya kasa sai da addu'a cewa wani da yake buƙatar kaza, Allah ka mar kaza. Ko misali in mata ne, ‘ya'ya mata ne, Allah mai sarki ya kawo musu mazaje na gari ya kuma ba da ikon auratar da su. Kaga wannan duka addu'a ce, kowanne da irin buƙatarsa. To wannan shine. Da haka in yana da ‘ya'ya zai yi addu'a ta gama gari da haɗa su duka da kalmomi da suke iya haɗa wannan addu'ar. Allah ya riga sani, ya san buƙata. Sannan kuma akwai wani daga cikin 'ya'yan da yake da buƙata ta musamman, to zai kasa sai shi watan ya keɓe da addu'a. Misali akwai a cikin iyalansa akwai mara lafiya, Allah ka biya wani lafiya, wani kuma zai tafi makaranta, Allah ka ba da sa'a, wani ya tafi interview, Allah ka ba da sa'a, wani ya tafi interview, ya Allah ɗana wani da yake neman aiki a guri kaza, Allah ka sa wani aikin ya zama alkhairi kuma Allah ka bashi. Kaga wannan addu'a ce ta shafi wani daga cikin su. Akwai kuma addu'ar Allah masu albarka, Allah ya kare su, ya raba su da duniya lafiya. Kaga wannan addu'a ce ta gama gari, kowanne daga cikin ƴaƴanka da jikokinka in kai addu'a wa zuriyarka, insha Allah da ƴaƴanka da jikokinka duka sun shiga. Na'am, Allah ta'ala.
Allah saka alkhairi. Me hukuncin cin dukiyar maraya?
Cin dukiyar maraya haram ne. Cin dukiyar mana maraya, allazina yakuluna, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci suna cin wuta ne a cikin cikinsu, kuma za su shiga wata jahannama. Shi yasa aka ce zulman. Amma kenan cin dukiyar maraya idan ba bisa zalunci ba ne, ba laifi. Misali mutum yana da riƙe da maraya, maraya yana da dukiya yana kula da ita, sai wani yanayi ya zo shi ba da kuɗin da zai tallafa mar shi a matsayinsa na mai kula da shi, amma yaron marayan an bar mar dukiya da zai iya ɗaukar wani abu daga cikin dukiyarsa ya masa buƙata. Kamar misali yanzu ga ana fuskantar sallah, ga yanayin da yake shi ba da kuɗin da zai yi wa yaran ɗinkin sallah, amma marayun ko sa da kuɗi a akawun, to zai iya ɗiban kuɗin wannan marayun ya musu abubuwa na buƙatar su. Yasa Allah ke ishara ga mutanen da suke riƙe da marayu cewa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, cewa wanda yake riƙe da maraya yana da wadata, yana da halin da ba sai ya taɓa dukiyar maraya ba, to ya kame. Amma wanda kuma yake da buƙata ba zai iya musu ɗawainiyar su ba, alhali gashi suna da kuɗi, suna da dukiya a ajiye, sai kuma wai ya ce ba zai taɓa wannan dukiyar ya musu buƙatar su ba, wannan ba haka ba ne. Musulunci da nasu musulunci, in suna da buƙata a yi ba a musu gwargwadon buƙatar su. Yasa ma malamai suke cewa hatta a cikin babi na damanat, da a ce maraya zai je ya yi barna ga wani a dukiyarsa, misali ya je ya fasa gilas ɗin wani mutum, mutumin kuma ya ƙi yarda gilas ɗin motar wani mutum, bisa ɗauki dutse ya jefa, aka tabbatar shi ne mutumin ya ce bai yarda ba, aka je shari'a wajen kotu ko aka je shari'a commission, aka tabbatar yaron nan ne wanda ya aikata wani aikin nan, to za a tilasta a biya. Ya je ce shi kuɗin sa yake so, to za a tilasta a biya wannan kuɗin nan.
To a nan idan mai kula da marayan bai da kuɗin da zai biya tara ko barna da yaro yi, to in yaro yana da kuɗi ya ɗiba a kuɗinsa. Wannan ba laifi ba ne, a cikin kuɗin za a ɗiba. Nan da haka kenan cin dukiyar maraya bisa zalunci shine laifi, amma taɓa dukiyar maraya dan maslahar marayan da nassin Qur'ani ba laifi ba ne. Wa man kana ghaniyan falyastafif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In za a ci to amma a ci gwargwadon bukatarsa. Bil ma'ruf ina gwargwadon abin da ya dace da shari'a, gwargwadon bukatarsa shi yaron, kuma a yi kar a yi israfi, wato ma'ana a ƙetare iyaka, a fanta ba. Misali mutum yana ɗauke da maraya, wai ya je la'alla babansa, lokacin babansa ana musu abubuwa na alfarma, misali amar ɗinki mai tsada ga da sauransu, da ma baban ya rasu, an bar musu dukiya, an raba ko an bashi. To a ce shi mai kula da maraya ne ya dinga ɗaukar kuɗin marayan yana musu irin yadda ake musu a lokacin babansu, to za a iya samun matsala a wannan kuɗin gabanin su marayun su balaga a zo wajen ba su, la'alla za a taɓa kuɗin. Yasa Umar bin Khattab ya ce inda kuɗi ne, ruwan kuɗi wanda yake iya raguwa saboda yau da gobe, shine ya ce ake yin kasuwanci da su, inda ba kadara za a sai aje ba. Ittajiru bi amwal tama kai la ta'kulaha as-sadaqa. Ku yi amfani wajen ku yi kasuwanci wajen haɓaka dukiyar da yauƙaƙa dukiyar da yin abin da ya dace da dukiyar maraya gwargwadon buƙatarsa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mutum ne ya yi ta yin zina a rayuwarsa, sai daga baya ya tuba kuma yana so zai aure. Shin zai iya samun wacce bata taɓa yin zina ba, ko kuma dole sai mazinaciya irinsa zai aura?
La, wannan matuƙar duk laifin da mutum ya yi ya tuba zuwa ga Allah masarki, insha Allah Allah masarki zai gafar ma ta manzil masa. Kawai abin da ake buƙata ya taubata nasuha, kuma idan ya yi wannan aika-aika Allah ya sitirta shi, wa'ila ba a sani ba, shi kenan in zai aure ya ce ina mazinaciya da a nuna mata ita je zai aura. La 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 la, kamar wakila da alala yana fahimtar da Allah ce zani lan ki ila zanatin aw mushrikatin wa zanatu la yankihu illa zani aw mushrik, haka yake nufi. A ce nan abin da ake nufi wanda ya fi dacewa da ita shine ake nufi, mazinaciya da tana kan halin zina shine wanda fi dacewa, shine mazinaci ko mushriki. Amma ba ana nufin wai dan mutum ya taɓa zina wai kenan ba za a aure wata mata sai mazinaciya ba. La la la, wata musamman tun da ya ce yayi tawbatan nasuha, shikenan Allah masaki zai datar da shi, ya sitirta shi, ya bashi wata mata saliha da sauransu. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu tana cewa ana bi na bashin azumi guda shida, sai na biya guda biyar, ban ƙarasa guda ɗaya ba. Dama kan zan tashi da azumin, sai kuma aka ce an ga wata. To sai ban biya ba, sai na bari bayan an fita a watan Ramadan, sai na haɗa da wadda na sha na watan da kuma sauran guda ɗaya na wancan shekarar na biya. To sai yanzu kuma na ji fatawar wani malami ya ce in mutum ya biya azumin sai ya ciyar da miskini, kuma yanzu tsawon shekara 3 kenan da biyan, sai yanzu na ji fatawar. To malam, ni yanzu ya zan yi?
Wani ƙauli ne daga cikin maganganun malamai cewa duk mutumin da ya yi kari oban wani azumi har wata shekara ta zo bai biya ba, to yake nan idan wannan shekarar ta zo aka gama azumin wannan shekarar, aka sha ruwa, to in ya tashi biyan na bara ba na bana ba, to sai ya kafara. Wannan malaman malikiya ne da wasu daga cikin fuqaha suka faɗi haka, amma matukan ya biya wancan azumin, insha Allah azumin sa ya riga yayi, saboda akwai wasu malamai su ne majority ma da suka ce ba sai yayi fidiya ba, ma'ana ba tare da yayi wannan ciyarwa ba, azumin sa insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bai tana cewa malam, ka ce ba a tawassuli da karatun Alƙur'ani, to da me za mu yi?
Wa ya ce ba tawassuli da karatun Alƙur'ani? Misali mutum ya karanta karatun Alƙur'ani ya nemi biyan buƙatarsa, wa ya ce ba yi? Ana ka faɗa?
Wataƙila ba su fahimci karatun da aka yi ba ne.
Ina ga ba su fahimta ba. Ce karatun Qur'ani za ka iya karanta Alƙur'ani ka nemi Allah masarki biya ma buƙatar ka dan sakamakon wannan karatun Alƙur'ani da ka riga kai. Wannan shine duk wani aikin alkhairi za ka iya tawassuli da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Shin mace za ta iya neman saki saboda matsalar rashin haihuwa?
Eh, za ta iya nema. Matuƙar ya zama to cewa rashin haihuwa haja ce, wanda kuma fidira ɗan adam yana son ya aihu, yana so ya ga bayansa. To matuƙar ta iyaka abin da ta yi, musamman a ce an yi bincike an gano shi mijin shi ne yake da matsala na haihuwar, ba ita ba ce, an yi gwaje-gwaje, shikenan za ta iya neman ya sauke mata saboda ba ta haihu da shi ba. Haka nan ba dalili ne aka haramta mata ta nemi mijinta ya sake ta, a ce ana zaune lafiya, sauran abubuwa kuma yana tafiya, haka nan kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, kawai ya ce ta ce a sake ta, to wannan shine ta laifi. Amma saboda burin ko kwaɗayin ta samu haihuwa, alhali mijin nata kuma yana da matsala, an ji an yi gwaje-gwaje an tabbatar shi ne, saboda akwai rashin haihuwar da wani lokacin matar ce take da matsala, ko kuma mijin ne ke da matsala, ko kuma suna da wata matsala ne, ɗaya daga cikinsu yana da wani matsalar da in ta hanyar jima'i ne ba za su samu haihuwa ba. Amma su wannan sun kasu kashi biyu: akwai wanda ƙwayoyin halittar su duka lafiya ƙalau, kowa yana da ƙwayoyin halitta zai iya haihuwa, amma kuma yana iya jima'i, suna iya saduwa, amma kuma ta hanyar jima'i ba za su iya haihuwa ba. To shi yasa akwai wani abu da ake yanzu a kimiyyar likitanci, shine ake kiransa talqihu sina'i, shine a ebo ƙwayoyin halittar ta da ƙwayoyin halittar sa, a zo a haɗa su a jefa a cikin mahaifarta, sai ta haihu kuma. Amma ta hanyar jima'i ba za su iya haihuwa ba. Kuma yana da ƙwayoyin halittar, ƙwayoyin halittar sa lafiya yake, ƙwayoyin halittar sa lafiya yake, yana iya jima'i, yana iya saduwa da ita, ita ma tana iya saduwa da mijin. To amma kuma bincike ya nuna akwai matsalolin da waɗansu da suke ciki ta hanyar jima'i ba za su iya haihuwa ba. To yasa yanzu akwai ake amaliya, ake wani aiki, sai a ciro ƙwayoyin halittar tata, a ciro ƙwayoyin halittar tasa ba ta hanyar jima'i ba, sai a zo a haɗa su, sai a jefa a mahaifarta, kuma za ta haihu da wani hanya. Amma in jima'i za su yi ta yi, bincike ya nuna kwatata a kimiyyance ba za su taɓa haihuwa ta hanyar jima'i ba. To irin waɗannan shi in aka yi za ya halatta, malamai na daga cikin hanyoyin da suka halatta a ɗauki ƙwayoyin halittar ta, a ɗauki ƙwayoyin halittarsa, maniyinsa da ruwan maniyinta da ƙwayoyin halittarta, a jefa a cikin mahaifarta, cikin kuma ya haɓaka ya girma har a haife shi. Wannan ana yi. Akwai wata sura da suna yi su ma a yanzu, bincike ya nuna za a iya ɗiban ƙwayoyin halittar ta, a yabi ƙwayoyin halittar mijin nata, amma sai a je a baiwa wata mata a cikinta, ita ta goya cikin. Da nan malamai sun suka ce idan wannan matar kishiyarta ce, mutum yana da mata guda biyu, ɗaya matar tana haihuwa tana komai, ɗayar kuma ba ta haihuwa saboda ba za su iya haihuwa ta hanyar jima'i da take da mijinta ba, ita ɗaya kishiyarta take nan. To shine za a iya ɗauko ƙwayoyin halittar ta, a ɗauko ƙwayoyin halittar mijin nata, sai a je a nemi izinin kishiyarta, sai a jefa a cikin mahaifarta, sai ta goya cikin. In ta goya cikin shikenan, to ita ga wannan kaka ta samu ɗa. Za a yi tambaya, to ya za a yi ba ita ta goya ciki ba, amma kuma ɗa ya zama nata? Aka ce ai shi ɗa wanda abuwaidiyya ƙwayoyin halittar nasa shine yake ake nasabta da shi. Ita wannan ajiya aka ba ƙwayoyin halitta aka ji, ai ba da ƙwayoyin halitta aka tatsa aka sa a mahaifarta ba, a ƙwayoyin halitta wacce ne. Yasa dukkan waɗansu kamanni da dukkan waɗansu nasaba da za a zo a yi bincike na irin DNA ɗin nan, za ka samu na waccan kishiyar ne, ba na wacce ta goya cikin ba. Da za a zo a yi bincike a duba a gani bayan yaron ya girma, to za ka samu na waccan kishiyar ta ne. To za ka ita ce mai da ita wannan, ita matsayinta kawai kaman wacce ta cayar da ɗan ne, in mu wuce muna rida'a. To ciki ɗan haihuwa haja ne, buƙata ne. Ɗan adam zai so zama na da ɗa, ɗan adam zai so ya gana da baya. Da irin nan idan mata ta samu kanta a irin yanayin da Allah ta tabbatar tana da ƙwayoyin halittar ta lafiyar su ƙalau, mijinta na kila nasa kuma sun mutu. A kowane an ji an bincike za ka samu kwata-kwata nasa babu. Aka je aka yi lab, aka je aka yi bincike, za a samu babu, sun mutu. Wani kuma aka yi bincike za a gano eh suna da lafiyar su ƙalau, amma ba za ta iya yi ba. To irin nan gurin shine sai su je su baiwa mata kishiyarta ta mata. Wannan malamai da yawa na wannan zamanin sun halatta, amma a je a biya wata mata kuma wacce ba kishiyarta ba, ba matar ba, kamar yadda su Turai suna yi. Yanzu mata lafiyar ta kalau, Mijinta da ita ɗin duka suna aihuwa, suna komai, amma ita ce ita ba za ta goya cikin ba. Yanzu ci gaban su ya kai wannan. Turai yanzu zaka suna wannan ci gaban su ya kai, zai ta ce ita ba za ta goya cikin ba saboda ita la Allah wata babba ce ko minista ce ko wata babbar ma'aikaciya ce ko ta 'yar kasuwa ce, tana gaba za ta goya ciki, tana tafiyar katon ciki haka tumbi a gabanta ba. To kina kowane su kuma suna nan suna ba da hayar cikin su, a je a goya a yi komai, shikenan yaro ya fito kenan ta zo ta karɓi ɗanta, har ma ya bari ya fara wayo, ya fara girma, shikenan sai a dawo da ita ɗan wannan wajen su wannan mahaifa. To su suna yi, su ci gaban su ya kai. Hatta yanzu a nan Najeriya akwai waɗanda suka yi consulting akan wannan, likitoci yanzu sun zo. Yanzu a garin akwai waɗansu wanda sun je ko Lagos ne ko Ibadan ne sun yi wannan karatun. Ana iya haɗa ɗa, a haɗa shi a jefa a cikin wannan ɗin mahaifar mata ta haihu, ko irin wanda suke da matsala, a ciro na mani wani, a ciro mani wancan da ƙwayoyin halittar ta, a haɗa a jefa, suna nan. To da haka tambayar da ta kama wannan dogon bayanin shine akan shi mata ta iya neman saki saboda haihuwa, ba laifin ta yi. In ta yi ba laifi, in ta ga za ta iya haƙura shikenan khalas, amma in ta yi ba ta yi laifi ba shiranci.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai tana cewa ina fama da yawan tunani da kokonto a cikin sallah. Wani lokacin sai na fara karatun sura sai na fara tunanin na yi fatiha ko ban yi ba. Wani lokacin ma sai na yi sujjada sai na fara wasuwasi na yi fatiha. Haka ma idan ina tilawar Alƙur'ani nakan yi tunani mai nisa har na gama sura ko da ina yi da ƙarfi. Shine nake so na san yaya matsayin ibada ta.
Eh, shi kawai irin mai wannan wanda yawanci yawan waswasi shagaltawa ne na shedan. Shedan ne yawanci ke zuwa ke jefa mutum wannan waswasin. To yi abin da ake buƙata a nan, daga lokacin da ka fara wannan tunanin kokonto akan kaza, to kai ƙoƙari ka watsi da wannan kokonton. Idan a wajen sallah ne, kai tahari, wato kake kirdado iyakar iyawarka, duk wani hari da zai kama shi dan zai kama na wajen kokonto, to kai ƙoƙari ka jefar da wannan kokonton kai sallaka. Amma idan ya kai ga ya kama shakku da kokonto wajen sallar da take da abin da take da alaka da adadin rakoyi, misali wannan kokonton ya kai ka samu iskali, ka samu rikicewa a sallah mai raka huɗu, yanzu uku aka yi ko biyu aka yi, to a nan gurin ka mai da ita biyu. Idan ko kana hukunta cewa huɗu aka yi ko uku, to ka mai da ita uku a irin wannan lokaci, ka karo ɗaya, da ƙarshe sai ka yi sujudu sawi. Ko da ta zamanto cewa wacce kake kokonton tabbas ka yi ta, to wannan da ka yi ta zama targiman na shaitan, kamar turbaɗa harshen shaitan ne, sannan kuma ka yi sujudu sahwi saboda wannan ɗan kokonto da shakkar da shi shaitan ya saka ba. Na'am. Amma dai shi irin shawar da ake bara irin mai wannan hali shine ƙoƙari ya kuɓutar da kansa da sabarwa kansa da jurewa wajen watsi da shi wannan waswasi din.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta takwas tana cewa matarsa ce ta yi masa gori, to gaba ɗaya ta fita masa a rai. Baya son ganin ta, malam me ya kamata ya yi?
Yi haƙuri kawai shine abin da ya kamata. Ta mara gori ko in abin gori ne kawai ta kyauta ba ne. Sai ga meye gorin ta ma. Lalwa kila tana dan taimaka man ne. To yake da dage kawai yake da dama in dai za ka yi da mata ta taimaka ma ko ta kima wani abu, wata rana ta ba gori. Sai kai ƙoƙari kai ka zama shine aka ce arjal qawmun ala nisa. Shine mazaje su ne suke da qawama, jagoranci a kan wannan. Ai kai ake so ka ce da ita, ka sha da ita. Yasa ko da matarka tana aiki ko tana kaza, to kai ƙoƙari ka ƙoƙarin ka zama kai ne namiji, kai ne mai jagoranta gidan. Ko da ta fi ka kuɗi, to amma dai kai kake ce fa na irin naka. Yasa da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atin wa man zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah. To nan gurin da aka ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara rizqu falyunfiq mimma atahu Allah, shi ne malamai suke cewa shin annafaka ala qadar man, ala qadar zawji aw ala qadar zawja? Yanzu tsakanin mata da miji da aka ce wajibi ne miji ya ce da matarsa, to ciyarwar da miji zai wa matarsa za a kalli wa za a kalli wa za a kalla halinta za a kalla ko halin miji za a kalla? A sali misali ta fiye kuɗi, to in ya tashi zai ba ta irin abin da a matsayinta za ta ci ne, ko kuma irin abin da shi a matsayinsa zai iya saya ne? Shi ne malamai suka ce a za a zai duba ne a matsayinsa, zai duba a matsayinsa. Misali ita in a matsayinta dukiyarta ta kai da matsayinta ya kai a ce cefane a kullum akalla 20,000 za ya kamata kashe ita irin kanta, yanayinta ya kai. Da ba shi kuma samunsa bai fice ya kashe 10,000 ba. To nan 10,000 ne haƙƙin da zai ce da ita, ba za ta ce sai ya mata cefanen 20,000 ba. Wannan ita in ya mata na 10,000 shine gwargwadon nasa, ita kuma ta cika 10,000 ta ƙara. Mun gane wannan shine.
Allah ya saka alkhairi. Tambayar ta tara tana cewa ina al'ada ne kwana 6 sai ya ɗauke a kwana 5. Zan iya wanka ko dole sai ya cika kwana 6?
La, wannan jiya mun yi dan yi ishara ga wannan. Duk lokacin da mata take al'ada da waɗansu kwanaki nata da ta saba yi, idan ya yanke kat, dukkan alamomi na yankewa sun tabbata ga reta a wannan lokacin, ko da ba ce kwanaki da ta saba yi ba, to wannan a wani lokacin za ta yanke. Amma da wani alamomi take ta fara gani, amma ba alamar yankewa kat ba, alamomi ne dai na cewa al'adar ta zo ƙarshe, yake za ta iya sauraron sa har zuwa gobe. Daman gobe ne take lissafin cewa za ta gama. Amma misali a lissafin ta kwana biyar biyar take ko kwana shida shida, to ranar na biyar washe gari ne cikon kwana shidan, sai yanke cak, duk alamomi na bushewar farji da dukkan waɗansu alamomi na daina zubar jinin tun da safe yanke har zuwa ta ga rana ga ta yi wajen azahar ta yi, babu wani alama jinin nan kamas gashi, to yake nan kawai ta yi wanka. Amma in a lissafin ta ne ai sai gobe ne ya kamata ya yanke ko, to nan take za ta yi wanka a wannan lokacin nan, ta yi sallah, shikenan ta ci gaba da hidimominta. Haka nan idan kuma ƙaruwa yi da ɗan kwana ɗaya, ta ga jinin yana zuba na zuba, duk wata alama na ɗaukewa jini bai ɗauke ba, alhali kuma yau ne kwana na shidan da ta saba yi, to shi kaga kenan bisa alamu bai yanke ba, to shi kenan ta dan jira shi har zuwa rana, har zuwa dare, yana ci gaba har gari ya waye. To sai can bayan gari ya waye, washe gari irin tsakar rana kawai kenan kuma sai ta ga ya ɗauke cak. Kaga wannan a lissafin ya ƙara kwana ɗaya. To shine suka ce ita haila da bin wata yana iya ƙaruwa, yana iya raguwa. To duk lokacin da ya ƙaru, to hukuncin wannan ɗan ƙaruwa da ya na ɗan kwanaki ko na awoyin nan, hukuncin ta hukuncin mai al'ada ne. Sannan ko duk lokacin da ya yanke kat, alamunsa suka yanke, babu wani alamu na jinin al'ada, to hukuncin ta yanzu ba mai al'ada ba ne. Za dole ta yi wanka, ta yi tsarki, ta ci gaba da sallah saboda ya yanke. Daman an hana ta yin sallah da azumi ne saboda zuba jinin, to ya yanke. Ko da ya yanke ƙasa da kwanakin da ta saba yi, to hukuncin ta da yanzu ba hukuncin mai al'ada ba ne. Na'am, wallahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 10 tana cewa ina neman alfarma a taimaka min da addu'a, ina da damuwoyi.
To muna ma masa ko muna mata fatan addu'a, Allah man sarki ya biya mata bukatunta, ya kare ta daga dukan waɗansu sharruka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 11 tana cewa an ce wucewa ta gaban sallah babu kyau. To masallacin da muke zuwa tarawih ana fara samun sallar daga baya ne. Duk wacce ta zo daga baya ta gaban sallah za ta bi a wani sabon sahu. Malam, kuma hakan ba matsala bin gaban sallah?
A bin gaban sallar da ake yi a sahu babu laifi. Wannan ta nuna kenan sun je sallar tarawih akwai liman kenan yana gaba ko? Yawa, cewa mata ne sahun da suke na mata. Wata lokacin za a je a gina wani sahu sai an fita gaban wani. To wannan babu laifi. Yawa, sawon sahun mata ko sahun maza, in dai suna bayan liman ne, to tsallaka gaban mai sallah da yake bin bayan liman ba laifi ba ne. Tsallaka gaban mai sallar da yake sallah shi kadai, ko kuma limamin da yake jagoranta mutane yana can gaba, wani je ya tsallaka gabansa, shine ya laifi. Amma sahun bayan liman ka je ka keta ka tsallaka su, sahu na biyu ka keta ka tsallaka su don ka samu guri, na uku ko sahun mata yan uwansu su su keta don su samu guri su zauna, wannan ba laifi matuƙar ba gaban liman aka shiga ba, ba gaban mai sallah shi kadai aka shiga ba, shine kawai aka laifi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 12 tana cewa mutum zai iya yin karatun Alƙur'ani ya ce ladan Allah ya kai wa wani nasa a kabari?
Eh, zai iya insha Allah.
Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku wanda za mu buɗe layin waya domin ku gida ku tambayoyin ku kai tsaye wa malam.
يفرج كرب فيزنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Lambar da za a same mu ita ce 08068240038. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare, mai tambayar ka?
Ina ma fatan alheri.
Na'am, malam.
Na'am.
Yawa. Ina na gaba, ya matsayin masu karatun Qur'ani suke?
Ya tambayar kenan ya. Na'am.
Na?
Na'am, mai tambayar ka?
Yawa, na ce a matsayin masu karatun Qur'ani zalla suke a wajen mutane.
Kamar ya masu karatun Qur'ani zalla?
Eh.
Ka dan yi bayanin tambayar, ba a gane tambayar ba.
Akwai suke a masu kamar a azumi da dage da karatun Qur'ani.
Na'am.
Ya gane?
Eh.
Ya zo yawa a dage da karatun Qur'ani, karatun Qur'ani. Akwai mutanen kuma da aka zo aka ce su kuma zalla Qur'ani suke amfani da shi, su kuma ana ce musu kamar ba daidai suke yi ba, to me ne problem ɗin su? Shi ke son fahimci abu.
Na'am. Insha Allah.
To wannan duka kowane da mai cin gashin kansa ne. Azumi, watan Ramadana wata ne da aka sauka da Alƙur'ani. A aikace an sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan aikata, yana yawan karatun Alƙur'ani. Wannan shine abin da ake nufi. Shine a yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan azumi. Karatun Qur'ani wajen tilawarsa da kuma karatun Qur'ani wajen tadabburinsa. A nan ne aka samu wajen tadabburi, ma'ana lura da ma'anonin Qur'ani, shine aka samu hujjar yin tafsiri, a gaya mutane saƙonni da fassarorin shi Qur'ani. Sai yana daga cikin tadabbur na Qur'ani, kamar da Allah ce kitabun anzalna ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, cewa afala tadabbaruna al-Qur'an walau kana min inda ghayri la lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kaga wannan duka umarni ne da yi tadabburin Qur'ani. To wannan shi ne abin da ake nufi. Sannan kuma dan an ce a yi ta karanta Qur'ani a azumi, ba ana nufin shi kadai ba ne ake karanta, ana cewa a yawaita aikin alkhairi ne, a yawaita aikin alkhairi. Daga cikin aikin alkhairi akwai karatun Alqur'ani, daga cikin na gaba gaba a yawaita zikiri. Dan an ce a yawaita zikiri a ambatan Allah, ba sai karatun Alqur'ani ba, ba zai hana ba a yi azkar na saba da masa, a yi salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi istighfari, kamar yadda manzo Allah yake cewa kowace rana manzo Allah yana istighfari sama da sau 70, ko kuma wata ruwayar yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah har wajen so nawa, so 100. To wannan kenan. Kaga hatta a cikin Ramadanan ba wai iya karatun Qur'ani za a yi ba, akwai sauran zikiri, akwai sauran amatan Allah mun saki. Sannan kuma akwai aikin alkhairi. Aya wani hadisin da ya zo yake kwadaitarwa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karatun Qur'ani a cikin Ramadana, kuma a ce aka ce aje wajen nasu aje wajen ma yakunu fi Ramadana, yana yawan kyauta da alheri da tallafi da kuma taimakon gajiyayyu da mabukata, amma yana lillinkawa a lokacin Ramadana, ana lillinka Ramadana. Wannan kenan. To sai kuma ɓangaren tabbayar na biyu, cewa masu karatun Qur'ani zalla wanda suka ɗauki cewa bai kamata a karanta wani littafin ba Qur'ani ba, bai kamata a yi amfani da wani littafin ba Qur'ani ba. Wannan kuma suna ake kira yan tatsini, yan kalakato, cewa aqidar kalakato ta saba Qur'ani. Kai akwai ayoyin Qur'anin da Allah masarki ya saukar mana ba a yi sa fahimce su ma in ba ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da yawa Allah masarki da ya ce wallahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah masarki ya wajabta mutane aikin haji ga wanda ya samu ikon zuwa. Allah ce wa atimul hajji wal umrata lillah. Allah ce a cika aikin haji da umara lillah. To kaga nan gurin umarni da haji. A kuma a cikin Qur'ani aka ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihi alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, cewa aikin haji watanni ne sanannu. To a ina ne Qur'ani ya ce ga watan da ake shiga aikin haji, da yaushe ne ake fara, yaushe ne ake gama, kuma ya ake? Allah ce zikrul lafi ayyamu ma'dudat, ku ambaci Allah a wajen aikin haji a cikin wasu kwanaki ma'lum, fi ayyamin ma'lumat, a cikin wasu kwanaki sanannu. A cikin wace a wannan ayan ne ko aka ce ga wannan ayyamin din ma'lumat da ayyamu ma'dudat din, a ina ne aka ce? To kaga wannan duka a cikin wannan sunna manzala ne sallallahu alaihi wasallam. Da kuma Allah ya ce inna safa wal marwa min sha'ir faman hajja al baita aw itamara fala jana alai an yatawafa bihima. Safa da Marwa, ya ake yin safa, ya ake yin aikin zuwa Marwa, sa'an nan a daidai ina take, duk hadisan manzala ne wanda aka samu manzala suka ga cewa manzala ya hawo safa, Ga ko abin da yi, kaga wurin daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka rawaito ya aikata. To cewa aqidar yan Qur'ani zalla aqida ce wacce take ta saba musulunci, bal ma aqida ce da take nuna ƙaryata Qur'ani take, saboda Qur'ani aka ce mana wa atakum rasulu fa khudhuhu ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku kalluka, abin da hana ku ku hannu. A Qur'ani aka ce mana ma yanda Qur'anul hawa in huwa illa wahyin yuha. Duk abin da manzo Allah ya faɗa baya faɗar magana ba su san zuciya, abin da aka yi kaji yayi magana to wahayi ne. Ko ba zai a ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kawai ya dungula mutane Qur'ani kawai bai yi magana ba. To daga cikin maganonin da akwai magana da ya wanda ita kuma ba wai saƙon Qur'ani ba, maganganu ne wanda ya shi ko bayani akan Qur'ani ko kuma sharhi akan Qur'ani ko kuma wani ƙara bayani na wasu hukunce hukunce. To wannan su bayanan da manzo Allah yake yi da aikin da yake aikatawa da kuma abin da ake aikata a gabansa su ne ake kira hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka masu aqidar Qur'ani zalla aqida ce da ta saba Qur'anin ma. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Me tambayar ki? Na'am. Me tambayar ki? Me hukuncin miji ya ce matarsa Allah ya isa?
Eh, wani sa'a kuma har ya ce mata Allah ya
Allah ya tsine mata. Insha Allah za ki da amsar ki.
Kuskure ne. To,
Ai mun kaze ta kuma
to a taƙaice mijin da zai ce matarsa Allah ya isa da mijin da zai tsine matarsa wannan kuskure ne. In ta ba wani abu kawai ka nuna mata bata kyauta ba, ka taddanta gyara. Kuma ai miji shi ne ke sama da mata, wajibinsa ne yi ƙoƙarin kula da ita da tarbiyyarta da abubuwan da ya kamata ta yi a mahanga irin na shari'a. Idan ta bata ma rai, wannan wani bata rai tsakanin mata da miji wannan wani abu ne wanda yake ɗabi'i, ɗabi'iyul wujud, shi al-ikhtilaf bayna zawjayn ɗabi'iyul wujud ne, samuwar wani abu ne mai sauƙi ya samu, normal abu ne. Rashin sa ma shine abun mamaki, amma dan samu waɗannan ba wani abu nan ba ne. To da haka kawai abin da ake buƙata a yi kaifiyar idara, ya ake ma'amalanta su. To akwai lokacin mutum zai yi fushi ya yi kaza har ya ɗan yi barazana zai mata, kamar da Allah ce wala ta khafun nushuza wa fa'izuhunna wajiruna fil madaji wa darbun. Wannan da nasin Qur'ani. Nushuzi shine inda mata za ta bijira miji ko ta saba masa, shine akwai aka ce ku musu wa'azi, waɗansu ma ku dake su, wasu kuma ku kaurace musu. Wannan duka matakaiya ne da irin girman laifin da ta riga ta yi. To kaga wannan da nasin Qur'ani ya nuna mata tana iya bijirewa mijinta, tana iya bata ma rai, tana iya kaza. To amma akwai matakai da aka je, amma duk abin da ya kai da tsinuwa to wannan kuma bai dace ba, saboda ai matarsa ce, ɗalibai ƴaƴansa, in ya tsine mata tsinewa fa kenan kamar nesanta mutum da rahamar Allah. In ta daidaice to ai matarsa ce daidaice, shi ya asara. Idan ta daidaice wani ƴaƴansa ce ta daidaice, shi ya asara. To da taƙaice kuskure ne. In ta wani abu kuma dan ta dan taba kayansa, la'alla kila ba inda yake zuwa, kawai ka dan faɗan ka yake nan ka wuce. Amma ka ce Allah ya sa, to Allah ya san na mini. Ita mata da babu gabano a kanta, babu bugun hanci a kanta, ita mata ko nawa kashe ka aure mata, ko nawa kashe mata, ba za ka ce ta an bugi hancin ka ba, ba za ka ce kuma kai asara ba. In dai matar mutum ne, ko nawa ne mutum ya kashe mata. Amma za ka iya sayan gida a ce wannan gidan ya yi tsada, za ka iya sayan mota a ce mota ta tsada, amma ba za ka iya auren mata a ce wannan mata ta tsada ba, a ko nawa ne. Shi ne in ko nawa kashe mata ba za a ce ka ba, saboda ita ba canjin ta ba ne, ita ba karama ne, mar karrama ka aka yi, mutunta ka aka baka ita. Da haka bai kamata miji yake cewa matarsa Allah ya sa ko ya ce ya tsine mata ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen shirin tambayoyin kan azumin wannan rana. Za ku iya ci gaba da turo da tambayoyin ku akan 07061212378. Suleiman Muhammad shi ne sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo da Abdulaziz Garba suka sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga malaminmu Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad wadda ya zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Gwaɓa ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.